Shin menene dalilin da ya sa wasu suka kitsa juyin mulki a Najeriya, kuma wane ne jagoran wannan yunƙuri? Sannan a ina suke samun kuɗaɗen aiwatar da wannan shiri, kuma me suka shirya aikatawa a ranar 'yancin kai? Tirƙashi. Muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji amsoshin dukkanin waɗannan tambayoyi tare da waɗanda kuke buƙatar sani dangane da yunƙurin juyin mulki da aka yi a Najeriya. An shafe watanni ana jita-jita game da juyin mulkin da ake zargin an kitsa, wanda aka so aiwatarwa a ranar bikin 'yancin kan ƙasar. To amma bayan gurfanar da waɗanda ake zargi gaban kotu a wannan mako, a karon farko an fara samun sahihan bayani game da wani gagarumin shiri da aka yi na kawar da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. An shirya aiwatar da juyin mulkin ne a ranar 1 ga watan Oktoba na shekara ta 2025, ranar da Najeriya ke bikin cika shekaru 60 da samun 'yancin kai daga Birtaniya. Amma gab da lokacin bikin ne sai aka soke faretin da aka shirya yi wanda Shugaba Tinubu zai halarta. Sai dai gwamnati da kuma sojoji duk sun yi gum da bakinsu game da dalilin yin hakan. Sai a watan Janairun shekara ta 2026 ne hukumomin soji na ƙasar suka san da batun a cikin wata sanarwa da bata ƙunshi cikakken bayani ba, cewa wasu sojoji guda 16 waɗanda ba a bayyana sunayensu ba za su gurfana a kotun soji akan zargin kitsa juyin mulki, wanda hakan ya tabbatar da cewa an daƙile yunƙurin hamɓarar da gwamnati. Takardun da masu shigar da ƙara na gwamnati suka gabatar babbar kotun tarayya a Abuja sun bayyana sunayen waɗanda ake zargi, tare da bayyana cewa ɗaya daga cikin manufofin masu kitsa juyin mulkin shine su haifar da husuma a ƙasar gabanin tuntsarar da gwamnati. Mutane shida da aka gabatar a gaban babbar kotu su ne waɗanda ba za a iya yi wa shari'a a kotun soji ba. Wasu daga cikinsu fararen hula ne, wani kuma sufeta ne na rundunar 'yan sanda, sai kuma sauran waɗanda sojoji ne da suka yi ritaya. Dukkaninsu sun musanta zarge-zarge 13 da aka yi musu, ciki har da zargin cin amanar ƙasa da ta'addanci da kuma halasta kuɗaɗen haram. Kuma duk da cewa mutanen da aka gabatar a gaban kotu ba su ne jagororin kitsa juyin mulkin ba, amma ya ƙara haske akan batun wanda ake zargin ya ƙunshi mutane daban-daban daga dukkanin hukumomin tsaro na ƙasar. Najeriya tana da daɗaɗɗen tarihin yawan faruwar juyin mulki, sai dai ƙasar ta kasance a ƙarƙashin dimokuraɗiyya tun daga shekara ta 1999. Akwai ƙasashen yammacin Afirka da dama da suka fuskanci juyin mulki a shekarun baya-bayan nan, kuma wasu na tsoron kada Najeriya ta bi sahunsu saboda matsin tattalin arziki da kuma zargin badakala a harkar siyasa. Shin wane ne asalin wanda ya kitsa shirin? Takardun kotu sun bayyana Kanal Muhammad Ma'aji a matsayin babban ginshiƙi wajen kitsa yunƙurin juyin mulkin. Babu wasu cikakkun bayanai game da mutumin mai shekaru 50 a duniya, wanda musulmi ne da aka haifa a jihar Neja. Ya kwashe mafi yawan rayuwarsa ne a yankin Neja Delta, kuma akasarin ayyukansa sun wakana ne a shekarun 2000. A wannan lokaci ne ayyukan masu tayar da ƙayar baya na yankin suka kai matuƙa, lokacin da suke amfani da ƙananan jiragen ruwa masu gudun gaske wajen kai hare-hare akan cibiyoyin haƙar man fetur da kuma yin garkuwa da 'yan ƙasar waje domin neman kuɗin fansa. An bayyana cewa a wancan lokaci ne ya ƙulla alaƙa ta ƙut da ƙut da babban ɗan kasuwar man fetur kuma tsohon gwamnan jihar Bayelsa, Timipre Sylva, wanda ya taka rawa sosai wajen ganin 'yan tayar da ƙayar bayan sun amince su ajiye makamai, lamarin da ya haifar da shirin afuwa na gwamnati a shekara ta 2009. Ma'aji shine ya zama mai tsara wa Sylva matakan tsaro a lokacin da ya yi yunƙurin komawa wa'adi na biyu a matsayin gwamna a shekara ta 2015, lamarin da bai yi nasara ba, kamar yadda jaridu da dama suka rawaito. Ana ganin wannan alaƙa ce tushen kitsa juyin mulki da ake zargi. To daga ina aka samu kuɗin aiwatar da shirin? Ɗaya daga cikin jami'an soji masu bincike wanda ya tattauna da BBC bisa sharaɗin ba za a bayyana sunansa ba ya ce, a nan ne Timipre Sylva ya taka tasa rawar. Tsohon gwamna mai shekaru 67 baya cikin waɗanda aka gurfana a gaban kotu a wannan mako, amma sunansa na cikin tuhume-tuhume guda bakwai daga cikin 13, inda aka riƙa bayyana cewa ya tsere a duk inda aka ambaci sunansa. Sylva ya riƙe muƙamin ministan man fetur a lokacin mulkin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya kammala mulkinsa a shekara ta 2023. Saboda haka masu gudanar da bincike sun yi amannar cewa yana cikin manyan waɗanda suka samar da kuɗin kitsa juyin mulkin da ake zargi. Sylva mamba ne a jam'iyyar APC.
Mai mulkin Najeriya, sai dai an yi amanna cewa bai goyi bayan takarar shugabancin ƙasar Bola Tinubu ba a shekara ta 2023. Jim kaɗan bayan soke faretin bikin zagayowar ranar samuwar 'yancin kai, jami'an tsaro sun kai samame a gidan Timipre Sylva da ke Abuja, kuma a wannan lokaci mai magana da yawunsa ya musanta cewa yana da hannu a zargin kitsa juyin mulki. Ya bayyana cewa zargin da ake yi wa Sylva da kuma wata takardar izinin kame da kotu ta bayar a kansa bisa zargin rashawa bita da ƙullin siyasa ne. Mai magana da yawun tsohon gwamnan ya dage kai da fata cewar Sylva yana ƙasar Birtaniya ne inda yake yin jinya, kuma zai koma Najeriya da zarar ya warware, sai dai har yanzu bai koma ba. Da alama an buƙaci maƙudan kuɗaɗe na sayan kayan aiki da kuma neman goyon baya gabanin shirin tuntsarar da gwamnatin. Ana zargin cewa an baiwa fararen hula da ake zargi da hannu wajen kitsa juyin mulkin kuɗaɗe waɗanda suka kama daga naira biliyan 2 zuwa naira miliyan 50 domin gudanar da wasu ayyuka, inda ake zargin su da cewa ya kamata su san cewa an fitar da kuɗaɗen ne ta mummunar manufa domin aikata ta'addanci. Me aka shirya aikatawa a ranar juyin mulkin? Babu cikakken bayanin abin da aka so aiwatarwa a cikin takardun da aka gabatar a kotu, amma jami'in soja mai bincike ya yi bayani kan yadda mutanen suka kitsa yadda za su yi wa fadar shugaban ƙasar Najeriya diran mikiya a ranar 1 ga watan Oktoba. Fadar na cikin gurare mafiya tsaro a Najeriya, to amma an ce mutanen da ake zargin sun riga sun gina wato tsarin tattara bayanan sirri ta hanyar wasu na cikin gida. Misali, ɗaya daga cikin fararen hula da ake zargi da hannu, Zakari Umaru, ya kasance mai aikin gyaran wuta a fadar shugaban ƙasa. Bayan ƙwace iko, shirin ya tsara yadda za a tsare shugaban ƙasar da kuma manyan jami'an gwamnati. Jami'in sojin ya ce masu kitsa juyin mulkin sun shirya kashe Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio da na majalisar wakilai Tajudeen Abbas. To amma rahotanni sun bayyana cewa shirin nasu ya faɗa hannun gwamnati, inda aka samu nasarar kama wasunsu gabanin ranar bikin zagayowar ranar samun 'yancin kai. Amma duk da haka, tsoron gudun abin da zai je ya dawo ya sanya sojoji suka soke faretin nasu na ranar samun 'yancin kai, sannan aka ci gaba da yin bincike da kuma kame. Jami'in sojin ya bayyana cewa masu kitsa juyin mulki sun sayo motoci manya da ƙanana domin aiwatar da shirin nasu. An so a yi amfani da motocin ne wajen kaiwa zuwa wasu muhimman gurare kamar filayen jirgin sama da wasu guraren. Dakarun tsaron Najeriya na da ɓangarori guda uku: sojin ƙasa da na sama da na ruwa. A tsakanin rundunar sojin akwai ɓangarori guda takwas da ke faɗin ƙasar da kuma wato dakarun fadar shugaban ƙasa domin bayar da kariya ga fadar ta Aso Rock. Daga cikin manyan sojoji 16 da aka kama, 14 sojojin ƙasa ne waɗanda aka karkasa su zuwa gurare daban-daban, sai jami'in sojin ruwa ɗaya da kuma jami'in sojin sama guda ɗaya. Me yasa aka kama malamin addini? Sani Abdulkadir suna ne da ya sha bamban daga cikin sunayen fararen hula da ake zargi. Sanannen malami ne daga garin Zaria a jihar Kaduna. Iyalansa sun bayar da rahoton rashin ganinsa a ƙarshen shekara ta 2025, inda suka riƙa neman sa har da cigiya a gidan rediyo. Sun bayyana cewa ya tafi babban birnin ƙasar ne domin tantance abin da ya sa aka toshe asusun ajiyarsa na banki, amma sai bayan watanni ne bayanai suka tabbatar da cewa ana tsare da shi ne. A ranar Litinin kotu ta buƙaci a sake shi, sannan a biya shi kuɗi sama da dala 3,500 a matsayin diyyar take masa haƙƙi, sannan kuma aka buƙaci hukumomin tsaro su nemi afuwa daga gare shi. Sai dai duk da haka, a washe garin ranar da kotu ta bayar da umarnin, an sake ambato shi a cikin masu hannu a zargin kitsa juyin mulkin, sannan kuma aka ci gaba da tsare shi. Takardun da aka gabatar wa kotun sun bayyana cewa ya karɓi kuɗi kimanin dala 1,500 daga hannun ɗaya daga cikin masu kitsa juyin mulkin. Jami'in soja mai bincike ya ce ba wai an ba malamin kuɗi ne domin ya yi wa'azi da zai jawo tarzoma ba, an ba shi ne domin ya yi wa masu kitsa juyin mulkin addu'o'in samun nasara. Sheikh Abdulkadir malami ne mazaunin unguwar Kusfa da ke Zaria, gurin da ya shahara wajen tarin malamai waɗanda kan yi wa mutane addu'a idan suna buƙata, wata al'ada da aka saba gani a arewacin Najeriya. Ko za a ƙara kama wasu mutanen da ake zargi? Akwai yiwuwar hakan.
In ji wata majiya da take kusa da binciken da ake yi. Wani zuzzurfan bincike da jaridar Premium Times ta Najeriya ta yi kafin yanzu ya lissafo sunayen mutane 40 da ake zargi da hannu, waɗanda mafi yawansu sojoji ne. A ranar Juma'a an sanar da cewa an ƙaddamar da kotun soji, inda rahotanni suka ce za a yi wa sojoji sama da 30 shari'a, sai dai za a yi shari'a ne a cikin sirri. Amma ana ci gaba da tambayoyi kan wato ɗaya daga cikin fararen hula wanda aka ga sunansa a cikin jerin sunayen da ya ɓulla, amma ba a gan shi a kotu ba, wato sanannen ɗan fim, wato ko darakta a masana'antar Nollywood, wato Stanley Amandi, wanda ake wa laƙabi da Stan K. Wanda ake wa laƙabi da Stan K. A watan Janairu, ƙungiyar 'yan fim ta Najeriya ta tabbatar wa BBC cewa ɗan fim ɗin ɗan asalin Enugu na hannun hukumomi bisa zargin cewa an ɗauke sa a matsayin mai aikin yaɗa farfaganda ga masu kitsa juyin mulkin. An yi amannar cewa an kama ɗan fim ɗin ne a watan Satumba. Majiyar ta shari'a ta ce aikinsa kamar yadda aka tsara shi ne zai yi amfani da kafafen yaɗa labarai wajen yaɗa farfagandar neman goyon baya ga masu tsara juyin mulki. Ƙungiyar 'yan fim ɗin ta ce ta tuntuɓi rundunar tsaron farin kaya ta DSS domin ganin yadda za a samar wa ɗan fim ɗin lauya da zai kare shi da kuma barin matarsa da likitansa su gan shi. To amma hukumar ta ce baya hannunta, yana hannun hukumar tattara bayanan sirri ta rundunar sojin ƙasar. Har yanzu an gaza samun yadda za a yi magana da Amandi domin jin ta bakinsa kan zargin da ake masa. Yanzu haka ana tsare da waɗanda aka gurfanar gaban babbar kotun tarayya a hannun rundunar tsaro ta DSS bayan kai su kotu a ranar Laraba har sai zuwa ranar 27 ga watan Afrilu da muke ciki, inda za a saurari buƙatar neman beli. Ya zuwa yanzu bayanan da aka samu game da yunƙurin kifar da gwamnatin ya baiwa 'yan Najeriya mamaki. Ƙasar ta fuskanci juyin mulki da dama, amma lokaci na ƙarshe da aka samu juyin mulki shine a shekara ta 1993 ƙarƙashin Janar Sani Abacha. To masu sauraron mu, me za ku ce dangane da wannan batu?